Wato jama'a, an yanka ta tashi kan batun wancan aika-aikan da aka yi wa mutanen Rimin Zakara na rushe musu mahallansu da kuma kashe rayukan wasu mutane da basu ji basu gani ba. Wanda kowa ya ji da bakin gwamna inda yake cewa wato shi bai ma san za a aikata wannan aikin ba sai bayan faruwarsa ya samu labari, kamar yadda na samu labari, kamar yadda ka samu labari. Haka zalika an jiyo muryar gwamnan inda yake cewa a Rimin Zakara, bayan ya je musu jaje da ta'aziyya, yake cewa shi anguwar Rimin Zakara ma bai taɓa ji ba sai bayan faruwar wannan abin, sannan ma ya san akwai wata anguwa Rimin Zakara a jihar Kano. To mutane da yawa dai iri na irin sauran mutane da suke da lafiyayyen hankali da tunani da ƙwaƙwalwa ba su yarda da wannan maganganun na gwamnan jihar Kano ba, musamman bayan awa 24 ko a ƙasa da awa 24 ma, kwamishinan yaɗa labarai na gwamnatin jihar Kano, Maiya ne ko Bayya, ya fito ya ƙaryata waccan maganar ta gwamna. Menene ƙaryata waccan maganar ta gwamna? Saboda ya fito ya bayyana ƙarara wa manema labarai cewa hukumomin jami'ar Bayero University ne suka nemi sa hannun gwamnatin jihar Kano, suka nemi gwamnatin jihar Kano ta taimaka musu wajen tasar waɗancan mutanen Rimin Zakara. Kaga kenan wannan maganar ta kwamishina na labarai ya ƙaryata waccan maganar da gwamna yi. To muna fatan Allah ya sauke, ya kiyaye gaba kuma. To amma jama'a, wani hanzari ba gudu ba, ya zama wajibi mai jinjina ta musamman da godiya na musamman ga hukumar 'yan sandan jihar Kano, wadda a koda yaushe suke bawa al'ummar jihar Kano da ita kanta jihar ta Kano wato gudunmawa wajen tabbatuwar zaman lafiyarta, wajen tsare lafiyoyi da dukiyoyi da rayuka na al'ummar jihar Kano. Duk inda ka ga wani abu wanda an saba wa ka'ida, an saba wa doka, an yi shi ba daidai ba, za a yi shi akan kuskure, zaka ga babu sa hannu ko amincewar hukumar 'yan sandan jihar Kano. Wannan shi ke tabbatar da cewa hukumar 'yan sandan jihar Kano aiki suka zo yi, ba aika aika ba. Wannan kuma shine kullum abin da yake kawo saɓani da rashin fahimta tsakanin gwamnatin ta jihar Kano da kuma hukumar 'yan sandan jihar Kano. Ita gwamnatin jihar Kano ta saba da yin abubuwa ba bisa ka'ida ba, ta saba da yin irin kala aika aikanta. Ita kuma hukumar 'yan sanda hukuma ce wadda aka gina ta akan bin doka da oda, hukuma ce wadda aka gina ta akan tabbatar da adalci, tsare rayuka da dukiyoyin al'umma. Saboda haka ba za ka same ta tana katsalandan ko tana sanya hannunta cikin wasu abubuwa da suke na kuskure ba. Da wannan zami jinjina wa kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Salman Dogo Garba, zami jinjina ga DC Ox, zami jinjina ga DC CID Shika, zami jinjina ga OC SID Abdul, zami jinjina ga babban PRO wanda koyaushe yake tsaye tsayin daka wajen kare mutuncin jihar Kano da al'ummarta da kuma tabbatar da gaskiya da ɗan buƙata, wato PRO Abdullahi Haruna Kiyawa. Allah ya saka muku da alheri ga baki ɗayan. Domin a labarin da muke samu ta ƙarƙashin ƙasa, sai da aka buƙaci kwamishinan 'yan sanda, sai da aka aika musu takarda cewa ana buƙatar aƙalla policemen guda 30 wanda za su back up a je a aiwatar da waccan aika-aikar na Rimin Zakara. Kwamishinan 'yan sanda da yake mai hankali ne, mai ilimi ne, CP Salman Dogo, ya san me yake yi, ya tafi ya gabatar da bincike kafin ba da jami'ansa. Aka tabbatar da cewa wannan al'amari da ɗaɗɗan al'amari ne wanda ya kuma yana gaban kotu. Ya ce don haka da hukumar 'yan sanda ba za ta iya ba da jami'anta ba har sai an tafi kotu an karɓo oda wata ke tabbatar da cewa wato ta ba da umarni case ya bar hanta a je a rushe waɗannan wuraren. Ya ce matuƙar dai babu wato court order, su ba za su iya sa hannun cikin wannan al'amari ba. Haka ku aka yi, suka je suka aikatar da abin da suke son su aikatar ba tare da hannun hukumar 'yan sandan jihar Kano ba. Wannan yasa zaka ga koyaushe ake samun saɓani tsakanin gwamnatin da wato jami'an 'yan sandan jihar Kano. Kullum gwamna yana kirarin cewa ba sa masa biyayya, ba sa amsa abinsa, ba sa yin kaza, ba sa kaza. Su 'yan sandan jihar Kano ba su yadda da aika-aika ba ne, ba su yadda da cin zali ba ne, ba su yadda da rashin ka'ida ba, ba su yadda da rashin bin doka ba. Shi yasa kake ganin gwamna ko da yaushe kuke dan samun saɓani da rashin fahimta a cikin al'amuranku. Sannan abu na ƙarshe shine, gwamnati mun samu labarin da ta ce babu hannunta, bata ma san an yi ba. Mun samu ɗaya daga cikin dalilan da yasa take so a aikatar da wancan aika-aikan na Rimin Zakara. Ku tsaya ku ji daga
Akwai hanyar nan da ake ta Tal'udu. Ka san kwanaki mutanen sun fito sun yi zanga-zanga akan biyan diya, cewar diyar ta yi kaɗan, suna roƙo Abba Gida Gida don Allah ya ba su diya. Aka kai wannan rahoto. To kaga idan kai abu ka gama bayarwa, Kuma wani zo ce sai ka ƙara masa, to akwai matsala. Sai ce menene solution? Masu bayi shawara sai suka ce a nemo filaye kawai wanda yake kusa da gari. Ka ji dalili. Sai aka ce a ga wani fili nan na Rimin Zakara na biyu ke ne, ana ta rigima tun lokacin mu ba a gama ba, a ba su certificate, sai a yanka filin a ba jami'a wani ɓangare, wannan rago kuma sai a ba mutane har allocation letter ina jin an ce sun buga.